Barkanmu masu kallo da saduwa ta cikin shirinmu na kwalliyar zamani, shirin da muke tattaunawa yadda ya kamata mai kwalliya a zamanance. Shirin da muke gayyato muku ƙwararru a fannin kwalliya, sannan kuma mu bayyana muku yadda ya kamata mai kwalliya, domin a koda yaushe kwalliya ita ce ginshiƙin ɗan adam. Ɗan adam baya cika idan har baya kwalliya. A yau shirin namu ya samu baƙuncin Firdausu Umar Aliyu, wacce ta kasance ƙwararriya a fannin beadwork. Idan muka ce beadwork, to ita dai da bakinta za ta sanar da mu, amma kafin nan, Malama Firdausu, barka da zuwa.
Yau barka ka dai masu kallo, assalamu alaikum.
To masu kallo za su zo su san wace ce Firdausi.
To masu kallo, assalamu alaikum. Sunana Firdausu Umar Aliyu, ni yar asalin jihar Kebbi ce, zama ne ya kawo mu nan Abuja.
To sai kuma gashi ya aka yi aka tsinci kai a harkar beadwork dumu-dumu?
Yadda aka yi na tsinci kaina a harkar beadwork, ga sallah ne na ba da na zaɓi ɗinki. Na ce ina son a yi min ɗinki kaza, aka tsula min kuɗi a ɗinki. Na ce kai, ba zan iya ba. Na ga kuma ana ta yayin beadwork, kowa beadwork, kamar dai ma duk
Abin ya zama kamar sai wanda ya kai, kowa burinsa dai ya
mace da dai ta kai irin haka za ka ga ta sayo shi. Na ce kai, ni ma ba zan iya. Sai na ce ranar na je kasuwar Suleja, sai na je sayayya ne, sai na ga wani shago ana sai da kayan bead, sannan ana sai da kayan sarƙoƙi na kowane yare akwai. Akwai kuma stones, akwai bead kala-kala.
A wajen kenan.
Masu sari ma suna zuwa nan su sara su je su zuba a shagonsu. Sai na ce kai, insha Allahu idan na dawo zan ƙara zuwa wannan shagon. To ranar da na ƙara komawa kasuwar Suleja, na je shagon, na ce ina son bead ne, aka ce me zan yi da shi, na ce ɗinki zan yi a kaya.
Ok, ban katse ki ba, amma ɗabi'ar masu sai da kayan ne sai sun tambaye ka me za ka yi da shi?
Eh, za su iya tambayar ka, saboda na tambayi wata roba wadda ake ɗinki da ita. Na ce ina son roba, suka ce me zan yi da ita, na ce ɗinkin kaya, suka ce ba a sa roba sai dai a sa zare, saboda wannan roba idan ka je guga zai tsitsinke ne. Sai suka ce zare zan yi amfani da shi. Na ɗauki hoton atamfata, na je na zazzaɓi duk kalolin da nake buƙata, na biya, na sai stones, na sai bead, na sai gum, na biya su kuɗi na wuce. Da na ba da ɗinki na ce ina son a yi min style kaza, haka kawai a yi min kawai doguwar riga. Ina son in yi design ɗin beadwork ne. Na ce dama ina yi, na ce a'a, zan da ya gwada ne.
A lokacin kenan ke da rigarki da kayanki kika fara gwadawa?
Da kayana na gwada. Aka yi min ɗinki na doguwar riga kawai. Aka kawo min, sai na zo na zana, na ɗauki biro na zana flower da nake son yi a kai. Sai na ɗauki bead. Ga bead ɗin da ma na sunan, ga kingin suna.
Ok, yanzu ban katse ki ba. Shin da beadwork da stonework duk abu ɗaya ne?
Ba iri ɗaya ba.
To menene bambanci kuma menene bead, yadda kika bayanin beadwork ɗin, to me bambancin shi da stonework ɗin?
Stones ai ba iri ɗaya ba ne, duwatsun nan ne mai kyalkyali masu walƙiya ɗin nan.
Shi Shi ne stone?
Shi ne stone.
Eh.
Za a iya yi miki design a bi da duwatsun stones ɗin masu walƙiya. Sannan za ki iya sa a yi miki doguwar riga kawai ki baza duwatsun. Wannan shi kuma bead ɗin ɗinka shi kike yi da zare da allura.
Ok, to shin baki taho mana da wata tsarabar ba tun da kin to da
su ga su nan. Eh, duba da yanayin tambayar da kike min, stonework ke ga ai kamar mayafin jikinki shi ma stonework ne. Kin ga an babbaza
duwatsun ki To kenan wannan za mu iya ce mishi stonework tunda an mammanna shi ne a jiki ko?
da aka. Eh. Eh.
To shi kuma beadwork fa a nashi ɓangaren?
Shi beadwork sai ka tanadi kaya kamar haka.
Menene wannan ɗin?
Wannan bead ne wanda ake ɗinkawa a jikin riga.
Na amfani kenan.
Kala-kala ne, zaki iya amfani da wannan, zaki iya neman wannan.
Ga wasu ma. Ya danganta da kalan kayanki.
Kalar duwatsun da kike so da ki shirya ki amfani da su.
Da kike ra'ayi kuma. Eh. Muna da su kala-kala, kin ga ga wasu. Ga wasu. Ga wasu ma.
Sannan kuma ai Na ga shi wannan kamar mai danko ne ko?
A'a, ba shi da danko, zaki iya amfani da wannan ki liƙa shi a
Ok, shi wannan ba da zare za ka yi amfani da shi ba?
Za ka yi amfani da shi ba, da gum za ki yi amfani da shi.
Kenan shi beadwork kala biyu ne, akwai wanda za ka manna Igiyan gum ɗin da za ka yi amfani da shi, akwai kuma wanda za ka yi amfani da zare.
Eh. Akwai kuma Eh.
Shi kuma zare da allura ko kuma?
Zare da allura za ki nema. Sannan alluran ma ai taka su kashi kashi. Kin ga irin wannan allura karama ma ba za ta shiga ba. Akwai wata allura wadda ake kira nani.
Irin wannan kenan.
Eh.
Eh.
Yar allurar siririya ce sosai.
Baki zo mana da ita ba?
Ba zo mana da ita ba dan ta karye. Ba ta da ma kwari, allurar laka-laka take.
To ba Ok, ta yi sirinta da yawa kenan.
Ta yi siranta da yawa saboda kin ga abun yadda yake Allurar su daban take.
Eh, su ma abubuwan 'yan sirara ne.
Amma su wa'annan zaka iya amfani da allura
Tamu ta hannu kenan.
Eh.
To, Malama Firdausi, duba da cewa a yanzu zamani ya karɓu cewa kowace ta amince da kwalliya, sannan ta ga idan an kawo mata ɗinki, idan ta ga bai mata ba, za ta ga ta sarrafa shi, ta canja shi, ta mai da shi yadda take so. Shin ke da kika zaɓi cewa ki canja wannan abun, wani irin wahalhalu kika sha kafin ki ga kin cimma wannan ƙudurin naki na gani har kin ƙware a wannan harkar?
So wahala ɗaya zan ce ko kusan biyu da na sha shine wannan abun. Ban ma san akwai allurar da za ta shige shi ba. Saboda na sai ƙaramar allura na sa a ciki, ban ga ya shiga ba. Na je gurin gun makwabciyarmu na tambaye ita, na gani ita ma tana da irin ɗinkunan nan. Na diba kuma na ga zare aka sa. Na ce to ya zan yi in yi wannan ɗinki? Sai na ɗauki zare ina shafa mishi gama ya ɗan yi ƙarfi haka. Sai in zura wannan a ciki. Bayan na zura sai kuma in ƙara sa allura, sai in ɗinka a jikin kaya, sai kuma in sake zara allura saboda ba zai shiga cikin allurar ba. In ƙara sa shi cikin zare cikin wannan, in ƙara sa allura in ɗinka.
Jikin zare ɗin.
Shine wahalar da na sha karo na farko da na fara yin wannan. Amma da baya sai na tambaya aka ce ai akwai allurar da za ta shige wannan.
Ok, kenan idan mace tana so ta, idan ta tanaji dutsenta, abu na biyu da take buƙata shine allura.
Allura.
Sannan kuma shi zare irin namu normal zare na ɗinki, shi za ta yi amfani da shi. Bari mu tafi hutun.
Ƙwari-ƙwari. Akwai wanda zaka ga laka-laka baya da ƙwari.
Eh, a zaren akwai mai kwari, akwai kuma mara kwari.
Akwai mara ƙwari.
To, shin kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, tunda mun ɗauko maganar zare, shi kanshi zaren idan kika je siya za ki tambaya cewa zan yi amfani da mai kauri ne ko zan yi amfani da mai siriri, ko kuma idan na je ni zan duba in gani cewa wannan zaren zai mun ko ba zai mun ba?
Za ki tambaya kina son zare mai ƙwari ne, su za su baki mai ƙwari.
Eh, wajen masu ɗinkin kenan ko?
Wurin masu sayar da zare.
To, Malama Firdausu, ga tattaunawa na muna yi, bari mu tafi ta hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu dora. To, masu kallon mu, ga dai tattaunawa na muna yi tare da Firdausu Umar Aliyu, ƙwararriya a fannin beadwork na ɗinki. A dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora. Barkamu masu kallo da dawowa ta cikin shirin namu nan dai tare da ni Hafsat Ibrahim na Kwalliyar Zamani. Kamar yadda kuka sani, muna tattaunawa tare da Firdausu Umar Aliyu, ƙwararriya a fannin sarrafa atamfa domin ta maida ta da beadwork ko kuma da ta sauya miki ma baki ɗaya kamar da kike so. Yanzu Firdausi, kafin mu tafi mun fara maganar yadda ya kamata mace ta jera. Shin ya kama idan mace tana so ta yi beadwork, za ta yi shi ne kafin a ɗinka ko kuma sai bayan an ɗinka atamfa?
Za ta iya yin shi bayan an ɗinka atamfar. Za ta iya yin shi kuma Za ta iya yin shi bayan an ɗinka atamfar, kuma za ta iya yin shi kafin a lafe landin ɗin atamfar, saboda ƙulli ƙullin da ake yi a ciki ya shige ya shiga cikin landin ɗin, ba sai ya fita ba.
Ƙara faɗa saboda wannan. To idan mace tana so ta yi, zai ɗauke ta kamar kimanin kwana nawa kafin ta haɗa kala ɗaya?
Idan mace ba ta da aiki, zai iya ɗaukar ta kwana ɗaya ma ko 2, ya danganta da irin aikin da za ta yi. Zai iya yiwuwa za ta yi design mai yawa ne ko kuma za ta yi kaɗan. Don ni a nawa na farkon ma ina jin ya fi kwana 5.
Kina abu ɗaya?
Ina duba da ina da aiki. Idan na ga lokacin daban da aiki, sai in ɗauko in yi. Idan kuma na ga ina da aiki, sai in aje. Ina yi ne ina ajiyewa, ba wai lokaci guda nake ɗinkawa ba.
Aiki. To shin mace a zaune ya kamata ta haɗa wannan beadwork ɗin ko kuma a kwance, ko kuma je shimfiɗa shi ake shi ma kamar ɗinki akan benci, a shimfiɗa shi a dinga sakawa? Yaya ake yin shi?
Za ki iya a zaune za ki yi, za ki aza shi a jikinki ki, za ki iya kuma aza shi a benci ki, ya danganta da yadda kike iyawa. Ni dai a zaune na yi.
To shi beadwork na ɗinki.
Akwai kuma waɗanda za su yi hanging ɗin shi da hanger.
Eh, algarara kenan ko?
sai su rinƙa zirawa.
Eh, an okay. To za mu iya cewa shi beadwork an fi yin sa ne a doguwar riga ko kuma riga da skirt ko riga da zani, ko kuma kowanne ana yin?
Kowane kaya ana yi. Za ki iya yin shi a riga da zani, za ki iya yin shi a riga da skirt, za ki iya yin shi kuma a gown, ya danganta. Sannan akwai masu waɗanda ke biyan pattern, suna bin pattern ɗin atamfan suna ɗiɗɗinkawa. Akwai kuma waɗanda ba sa bin pattern. Akwai kuma waɗanda design ne za su kai wajen mai design a yi musu, sai su rinka bin design ɗin nan da aka yi suna ɗiɗɗinkawa.
Shin ke a wajenki wanne ya fi miki wahala?
Wanda ya fi min wahala, wanda na fara karo na na farko, shine na ji wahalarsa, saboda ba lokaci ɗaya ba, kuma duba da ban samu allurar da take shiga ga bead ɗin ba, shi yasa na ɗan samu wahala, saboda ina zira zare ina abin nan, shi ya bani wahala.
Shin kin taho mana da wata tsaraba ko riga ko wani abu wanda za ki bayyana wa masu kallo, sannan kuma ki gaya musu matakan da kika bi wajen ganin wannan, yaya aka yi kika tada wannan?
Na zo mana da riga, ga ta nan.
To ɗauko mana ita mu gani.
Wannan riga ita ce na yi karo na biyu kenan, ita ce ta biyu da na ɗinka.
To masu kallo, kun ga dai yadda ta haɗa wannan rigar tata kafin ta zo ta ba mu labari ya aka yi ta haɗa wannan rigar.
Gaba da baya ne na yi.
To juyo mana da bayan mu gani.
Na gaba daban, na baya daban, suna da ɗan bambanci.
O, suna da bambanci?
Bayan rigar da yadda ya kasance, sannan hannun shi ma irin na bayan ne, amma gaban an ɗan ƙara mishi kwalliya.
To yanzu Firdausi, duba da cewa wannan kayan kusan zan iya cewa ma ga baki ɗaya kwalliyarsa ta stone ɗin ce, ba daban wannan beadwork ɗin da aka yi ba, da zan iya cewa a tamfar sungul ce, tun da kin ga doguwar riga ce ko?
Singul ce aka ɗinka.
To idan yaya aka yi kika haɗa wannan rigar? Ba mu labari, me kika fara samu a matakin farko, me kika fara samu na biyu, sannan kuma sai kika yi ƙaƙa, yaya dai aka yi aka tada wannan rigar?
Wannan rigar, duba da ban da irin bead ɗin da nake so a kayana wa'anda na saya, sai na je kasuwa na sayo wannan, saboda ina son ƙananan bead ne, ba na son manya. Na je na sawo bead guda takwas ne, saboda na san ina son in yi gaba da baya kuma har da hannuwa. Da na ba mai ɗinki na, na ce ga yadda za ta yi min, ta sa min yadi a kai. Ina son in sa bead ɗin ne wanda zai ɗan haska, kar a yi amfani da atamfa gaba ɗaya. Sai ta saka min yadi. Na gaya mata ga yadda nake son rigar, haka ta fidda min.
Kenan idan ban katse ki ba, idan kana so kai shi beadwork ɗin, abu na farko zaka ɗauki kala mai haske a cikin kayanka ne ko kuma kalar da tafi yawa? Kamar yadda kika ce ke kin ce mata ta sa miki kala mai haske.
To me yasa kika ce kala mai haske nan? Dokar beadwork ɗin ce ko kuma kina ganin wani fashion ne na haka?
A'a, ba wai kala mai haske ba. Na ce ta sa min yadi a kai wanda idan na sa bead zai haska. Kin ga sabanin atamfa ba zai bead in ba, saboda design ɗinta bead in ba zai fita ba. Amma idan aka sa yadi mai kala ɗaya, idan aka sa
yadi in aka yi kwalliyar a kai zai fi Bayyanawa kenan.
zai haska. Eh.
To mun ji ga wannan duwatsu dai shar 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 masu kallon mu a jikin atamfa. A madadinku zan yi muku tambaya. Yanzu na ga shi tela iyakarsa ɗinki, ke kuma iyakar ki ado. Idan muka duba cewa a adon nan za mu ga cewa kin saka wannan dutsen. Mun a nan kusan mun haɗa dutsuna kala da yawa ko? Kin ga ga wannan abin da muke cewa golden color ko? Sannan kuma ga shi wannan kalan za mu iya ce mishi ruwan zuma ko? Sannan kuma ga baki, wannan shi multicolor aka duba. Sai da telan ta gama ɗinkin sannan kika tafi kasuwa?
Sai da telan ta gama ɗinki sannan na ba da ɗinkin ne. Ina da kalan atamfan, na je gun mai sai da kaya.
Kika tafi da kyallen kenan.
Na san atamfan na da golden, sai na ce kawai golden color ne so in yi amfani da shi. To da na zo na fara sawa, na ga ai bead ɗin ba zai isa ba, saboda irin design ɗin da zan yana da yawa. Kuma na ga na daɗe da sayan bead ɗin. Shine na je na ɗauko wannan color, na ce ai zai shiga shi ma a ciki. Sai na riƙa sa, idan na sa wannan sai na ƙara sa wannan a tsakiya yadda zai ishe ni gaba da baya. Saboda idan na yi amfani da wannan gaba ɗaya ba zai ishe ni na ƙare aikin da zan yi ba. Shine na haɗa.
Kika haɗa shi ya ba da haka. To shi wannan style ɗin kin gan shi a wani gurin ne ko kuma ke da kanki kika ƙirƙire shi?
Wannan style gaban na gan shi ana yin irin haka. Irin igiyoyin nan ne da aka sa. Amma ban gan shi a hannu ba. Na ce kawai wanda za ta yi min ɗinki ta yi min gaba da baya, sannan kuma ta yi min a hannu, ina da buƙata a hannu, ina so a hannu. Da ta zo sai ta yi min ta yi min yadda nake buƙata.
To yanzu mu dawo matakin haɗawa. Bayan da aka gama miki ɗinki sai kika zauna kika jera sun kika dinga yi da zare da alluran kamar yadda kika faɗa?
Eh, jera su na yi da zare da allura, amma farko wanda na fara yi shine wannan. Da na ga bai ishe ni ba sai na ƙara da wannan. Wannan design ɗin ma da baya na yi shi.
Eh, daga baya kika dawo kika ɗora wa'annan kenan.
Saboda kana abu ne kamar kana ƙara samun tana ƙara buɗewa haka.
basira,
Sai na ji kuma ina son in gitta wannan a gaban rigar, sai na yi zaune kuma na ɗiɗɗinka
Ok, shi yasa kika ba da shawarar kenan duk wanda zai yi beadwork ya samu wadataccen duwatsu.
Ya samu wadataccen duwatsu don saboda kada ya fara
duwatsu su ƙare
ƙare, kuma ba lallai ne ya same su shagon da yake za a iya kawo wasu design ba lallai kalar da yake so ba.
To yanzu wannan ɗinkin kwana nawa ya ɗauke ki?
Wannan ɗinkin ban sha wahala ba, iyaka ta kwana 2, amma kuma na yi ina walwalewa. Na yi shi da farko ba tare da na yi wannan adon ba.
Oh, wato kin yi kin sake
kamar baya ne haka kawai na yi shi yadda bayan
Bari mu ga. Da farko kin yi shi kamar bayan.
Eh.
Tunda dama bambancin nan bayan ne kenan. Kuma ba dama bambancin bayan da gaban kin sa duwatsu na tsakiyar nan shi ya bambanta miki kwalliyar baya da kwalliyar gaba.
Eh, da farko kuma da na sa shi gaban sai na sa duwatsun gaban suka yi ɗanyi kusa da juna haka. Da baya kuma sai na bayan rigar sai na ɗan rarrabe su. Gaban ya fi yawa. Da baya kuma sai na zo na walwale gaba ɗai na gaban, na ce ai ga kuma yadda nake son in ƙara yin riga, da sake ɗinka ta haka.
To ni kaina wannan ɗinki naki na beadwork. Barkanmu masu kallo da sauraro da dawowa ta cikin shirin namu na kwalliyar zamani. Kamar yadda muke Sanar da ku cewa a koda yaushe ita mace 'yar kwalliya ce. Kina daga zaune a gida zaki iya sarrafa kwalliyarki kuma ki yi ta ki fito ki yi kyau. A yau muna tare da ƙwararriya a fannin beadwork, wato Firdausu Umar Aliyu. Tattaunawa tamu za ta ɗora. Malama Firdausi, a ɗinkin da kika nuna min, wance kika nuna wa masu kallo, ya ba da design na gaba daban na baya daban, wanda hakan kin ce ya ɗauke ki kwana 2 zuwa kwana 1.5, ba don komai ba saboda kin yi shi kin warware, kin yi shi kin warware shi. To dama kuma kin ce sai da kika nazarta. Wane shawara zaki ba wa mata dangane da su ga sun tsaya da kansu, sun tsaya da kansu, sun gyara kwalliyarsu, ko da tela ta miki ɗinkin da bai miki kyau ba, kina da damar da zaki sarrafa shi ya dawo daidai da ra'ayinki? Shin wane shawara zaki ba wa 'yan uwanmu mata?
Tare da zan ba 'yan uwa mata, su ma fa za su iya. Saboda abin in kana da sha'awa a gare shi za ka iya, za ka iya. Ni ma haka kawai na tsinci kaina na ji zan iya, kuma na gwada na ga yayi. Ni ko ba akan bead ba, idan na je na kai ma mai ɗinki, zan ce ga yadda nake son ɗinki. Haka kawai nake jin kamar ma na iya ɗinki. Ni zan ba shi style ɗin da nake so, kuma idan na sa wasu za su ga ya burge su. Wasu kuma za su iya ganin bai burge su ba, amma ni dai na ji ga yadda nake so kuma haka za a yi min.
To yanzu ban katse ki ba, idan mace ta kawo miki wannan kaya ta ce ki mata beadwork, shin ku kina yi wa wata ko iyakan ki kike wa?
Eh to ban fara yi ma mutane ba, kawai kaina kawai nake yi wa, amma kuma zan fara.
O kenan kin shiga harkan ne saboda ki yaƙi teloli.
Saboda Eh.
Saboda ki yaƙi teloli, su ma in sun miki ba daidai ba ki gyara abinki, ki gyara abinki ki kyau.
Zan iya abina.
Idan kika fito da shirin ki na beadwork, yaya kike jin kanki? Saboda kina ganin ke kika yi basira, kike kika komai, wani irin farin ciki kike tsintar kanki?
Ina jin daɗi sosai. Ina jin daɗi, ina farin ciki, ina taƙama saboda ni ne abina. Eh, ina jin daɗi sosai.
Kamar yadda kika ba wa mata shawarar cewa kowace mace Za ta iya.
za ta iya.
Kuma in har kika ga baki iya ba, ke kika sawo kanki sakalci ko kuma wani abu. Shin wannan beadwork din kina ganin idan mace ta hada shi da aikin gida ba zai sa ta ta yi kazanta ko kuma hakan ya hana ta kula da wani sashe na gidanta ba?
Ba zai sa ta yi ƙazanta ba, saboda sai lokacin da bata da aiki, sai ta daidaita da ta gama aikinta na gida. Idan ta gabata da wani aikin da za ta yi, za ta ɗauko shi ta ɗinka. Tunda ba lallai ne a ce dole dole sai ta ƙare shi yau ko gobe ba. Idan ma tana sana'a ne, za ta iya ƙiyasta kwanaki, za ta ce lokaci kaza za ka zo ka anshi abinka. Lokacin da ta san za ta ƙare aikin. Idan ta san tana da aikin yi, ba za ta sa maka lokacin ba. Za ta iya yin shi ma lokaci ɗaya, za ta ce maka ka zo lokaci ka ansa, ta san ba ta da wani aikin da ya shige mata gaba wanda za ta yi.
Shin ba kya ganin shi wannan beadwork ɗin zai iya hana 'yan mata taya iyayensu aiki saboda ganin sun tara hankalinsu, tunda kin ce kwalliya ce da ya kamata a ce mace ta tara hankalinta wajen ta kirkira da kanta ta ga ta haɗa shi? Ba kya ganin zai iya hana mace ta yi aiki ta taya iyayenta?
Ni a gani na ba zai kawo hana aikin iyaye ba, saboda sai ta abu ne wanda za ta yi cikin natsuwa. Tunda abun akanta yake, za ta natsu ta san me za ta yi. Sai ta daidaita da ta gama aikin ta na gida, lokacin da ba ta da wani aiki sai ta ɗauko shi tana ɗinkawa. Ba wai tana aiki tana yin shi ba, hankalinta zai rabu biyu. Sai ta ga ba ta aikin komi sannan ta ɗauko ta fara ɗinkawa. Akwai wanda za su kawo maka style su ce ga irin style ɗin da suke so, akwai kuma wanda kai da kanka za ka ƙirƙira. Idan ma ka fara da farko kana yi kana ganin kamar ƙwaƙwalwarka na ƙara buɗewa, tana kawo maka idan na yi wannan na yi wannan za yi kyau.
Kamar yadda aikin ga ke ma da kika fara kin ce kin warware, sannan kuma kika ƙara ci gaba, sannan kika ƙara ci gaba. To duba da ƙuracewar lokaci ga maganganu sosai, saboda kin ga shi wannan beadwork ɗin zamu iya cewa abu ne na 'yan zamani, ko kin gada ne daga gida kamar yadda kika kin faɗa kin ce saboda ɓacin ran tela ne ma yasa kika tafi, kin ji tsadar kuɗin yayi yawa, yanzu kuma kin yaƙi mutane. Saƙonki na ƙarshe ga masu Bibiyar wannan shafi da wannan shiri namu, ganin cewa kowace mace ta zama irin ki, ta yi koyi da ke wajen ganin cewa ita ma ta fito da kanta a zamanance.
To, saƙona na ƙarshe, ni ban gadi beadwork ba, haka kawai ni ina sha'awar sana'a ne, kuma kayan kyale-kyale ina sha'awa. Kin ga ina sai da sarƙoƙi, ina oda sarƙoƙi da Indiya da abun hannu. Ni dai duk abin da mata ke sa wanda ke ba su sha'awa, ina son shi.
Kwalliya kenan. Shi yasa ma na ga kwalliyar mata daban aka yi mana.
Kawai ina son kwalliya ne.
To, masha Allah. To, masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na kwalliyar zamani na wannan lokacin. Duba da baƙuwar da muka zo da ita a wannan fannin, mace ce mai son kwalliya, mai son ado. Da fatan ni da ke da 'yan uwanmu na cikin gida za mu koyi da ita, ganin cewa ko da baki da kyau, kwalliyarki za ta bayyana wace ce ki, don babu wata mace da aka haife ta mummuna, kowace mace mai kyau ce. To, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na kwalliyar zamani. A madadin ne Hafsat Ibrahim da na shirya kuma na gabatar muku, da taimakon abokiyar aiki na wato Firdausi, sai wanda ya tsaya min a na'ura Al'amin Abubakar, da wanda ya tace shirin har ya zo muku a akwatin talabijin naku wato Rabi'u Nasir, ne Hafsat Ibrahim nake cewa ku kasance da mu.